Buhari zamani ne. Babu wani mutum a tarihin siyasar Najeriya wanda talakawa suka yadda da shi kamar Buhari. Ita jam'iyyar APC haɗin gambiza ce. Mutane iri-iri suka zo aka haɗu don ana sa a kori Jonathan. To bayan an kore shi, halin kowa zai fito. To abin da ya faru kenan APC, mun yi haɗin gambiza, an yi zaɓe, mun kori Jonathan, sai halaye suka fara fitowa. Masu 'yan kasuwan siyasa suna neman kuɗi. Buhari ba zai ba su kuɗi ba. Ni ba zan ba su kuɗi ba. A gani? Waɗanda kawai mulki suke so su yi amfani da shi, ba za su yi matalaka komi ba, ba za mu shirya da su ba. Kuma ni a gani na ba wani abu ba ne wanda wai sai ka yi wani dogon tunani za ka yi. Abu ne wanda idan dai ka damu da nauyin da Allah ya ɗora maka, kuma kana jin tsoron ran da za a tambaye ka ka yi bayani, za ka yi wannan. Because mu kullum abin da muke gaya ma junanmu kenan a nan office ɗin. Shin wannan abu da za mu yi yanzu, ranar kiyama me za mu ce ma Allah in ya tambaye mu? Idan muna da ansa sai mu yi. In ko ba mu da ansa, mun san ba za mu yi ba. Kullum maganan mu kenan. Kuma wannan ba wai nauyin shugabanci a addinin Musulunci ba ne kaɗai. Na faɗa haka ne domin ni musulmi, abin da na fi sani kenan. Amma ko a addinin Kirista haka ne. Shugaba dole ya lura da kowa da ke ƙarƙashinsa, kuma ranar lahira za a tambaye ka. Babu wani abu da nake buƙata a duniya, Allah ya mun. Amma kullum ina duba wasu irina, su fa wani hanya za a ba su dama su ma yadda ni ma na samu dama, ni ɗan talaka yau gashi ni ne gwamnan jihar Kaduna. Me yasa sauran 'ya'yan talakawa ba za su zama haka ba? Kullum abin da ya dame ni kenan, kullum abin da ya damu Buhari kenan. Yasa muke bin shi. Kuma idan wani ya ce ya san wani mutum a Najeriya a wanda ya fi Buhari gaskiya, ya fito mana da shi. Jonathan ko America ka kai shi ka ba shugaban ƙasa, wallahi zai durƙusar da ita. Gaya maka.